أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم السميع العليم من الشيطان اللئين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة مع التسليم على حبيبي وسند قلوبنا أبي القاسم الأمين وعلى آل الأطهار ومن تمسك بهم من الصحابة والتابعين إلى يوم يرث الله الأرض ومن عليها. Manya-manyan shehunanmu a wannan bagiri mai albarka, manya-manyan malamanmu da ‘yan uwana ɗalibai, ida mana sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A madadin Maulana Albaharu Zakkar Alfahama Addaraka Allufaza Dul'ul Hadratain, Maulana Amirul Wa'azi wal Wa'izi, hafizahullahu ta'ala, Allah ƙara kiyaye shi gida da waje, duk magautansa Allah ka dammare su, Allah ka tarwatsa su, Allah ka rusa su, Allah kuma ka ƙara ayyada shi, Allah ka gaggauta fito mana da shi saboda girman shugaban sallallahu alaihi wasallama. To an bani minti 10 an ce in yi bayani akan maulidi. To kuma an ɗauko faffaɗan maudu'i wanda ko daga nan zuwa azahar aka ɗauka kowane magana akai, to daga nan zuwa azahar ma ba zai ishe mu ba. To amma sai dai ay khairul kalami ma qalla wa dalla. Maulidin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lallai an haife shi ranar Litinin 12 ga watan Rabi'u Awwal, yau shekara 1504 da haihuwar manzo Allah. Kamar yadda Muhammad bin Sa'id al-Busi yake faɗa a cikin littafinsa na Burdatul Madih, wanda ya rasu a shekara ta 696, da ke cewa abana mauliduhu an ɗibi unsirihi ya ɗiba mubtada'in minhu wa mubtatami da'iman abadan ala habibika khairil yawmun tafarrasa fihi al-fursu annahum qad unziru bi hululil libusi wan niqami. وبات إيوان كسرى وهو منسدئ كشمل أصحاب كسرى غير ملتعم. To wannan babi dai da ya zuba ina ta bayani akan haihuwar manzo Allah da abin da ya faru na daga tajalliyatu na Ubangiji da yayi a wannan ƙasai gabaki ɗaya, haske idinga bulbula, watan ya dinga kaiwa yana komowa saboda farin ciki da wannan wata mai albarka, watan Rabi'u Awwal. To a gurguje kuma sai in koma kan babban shehin namu, Shehi Malam Yaqub Sahibur Rad, wanda ya gabatar da wannan, wanda zai gabatar da wannan littafi mai tarin albarka akan wani matsiyaci la'ananne tsinanne a duniya da lahira, wanda ya sunansa ne Jalo Jalingo. Wannan Jaluto ko wannan mutumi wanda babban madogararsa shine hadisin da ya zo a cikin Muslim, hadisi na 307, cewa inna abi wa abaka finnar. Wannan hadisi hadisi ne idan ka ji ana tatsuniya, rababbiyar tatsuniya, kuma ma tatsuniyar gizo da ƙoƙi. Wannan hadisi idan muka shiga cikin karatu akan isnadinsa kawai, karatu mai faɗin gaske, sannan mu koma kan matan, yana da ɗabaƙa biyar. Ɗabaƙa farko majhuliyar ɗabaƙa ce kuma garibiya ce, ɗabaƙa Anas bin Malik, wanda kowa ya san irin rakitan da Maulana Amirul Wa'izi ne musu, wanda yana daga cikin nukuda ce da ya fesa wa duniya gabaki ɗaya a yau gabaki ɗaya, wallamin yasbiquhu ahadun min alalamin, ba wani ɗaya daga cikin talikai wanda ya riga Maulana Amirul Wa'izi na kan wannan nukuda. Idaka ta a cikin turman casa Wanda a yau duk duniya ba wani mahaluki wanda ya taba ɗaga masa hannu kanta, shine magana Anas bin Malik. Mala yake cewa a kawo mana ɗaya daga cikin sahabi wanda ya ce ya san wannan mutum, ko ka a kawo mana wajen da wani ɗaya daga cikin sahabbai ya ce ya ma san ya ma yi wannan hidimar. Wanda wannan ƙalubalen guda biyu shi ya jikkata duniya gabaki ɗaya, ba wani mahaluki wanda ya taɓa ba Maulana Amirul Wa'izi na ansa kan wannan. To tun daga gan nan hadisin ya riɓe, ya faɗi, babu shi, ba labarinsa. Sannan kuma ɗabaka ta biyu ita ce Sabitul Bunani, wanda jikansa ne, kuma shi kaɗai ne wanda ya rauci hadisin tana. Ɗabaka ta uku shine Hammadu ɗan Salama, wanda Hammad ɗan Salama ɗin da mun sani ikhtalada wa lam yatamayyaz fastahaqqa tarka, ya haukace da ƙarshen rayuwarsa, wanda kuma illa bici an samu rabibinsa agolansa ya ne masa dasi. Sannan a ɗabaka to da kan ɗabaka ta uku shi Hammad ɗan Salama, to anan ne hadisi ya zama mashhuri. Anan ne shi Ahmad dan Hanbali a cikin Musnad nasa ya karɓa ta fuskar mutane biyu, ta fuskar Affan da kuma ta fuskar Waki, kuma wanda mun san karatu a kansa, wanda Maulana Amir Wa'izina ya daga Waki'u ɗin nan duniya ta gani, ya kima shi a ƙar, ya rufe shi, ya danne shi, ya binne shi, wanda har yau walam tasmu lahum hamsa, ba wani wanda muka ji wani tarin sakai. Sa'annan kuma sai shi kuma sai kuma na uku shine Musa bin Isma'il, wanda Abu Dawud hadisi na 497 ya kawo a cikin Kitabu Sunna, ya kawo ta kan shi Musa bin Isma'il al-Misri, wanda wannan mutumi duniya ta tabbata cewa mutum ne maƙaryaci. To wannan ita ce ɗabaka. Sai kuma sai ɗabaka shi Muslim ɗin da na kawo, wanda shi kuma ya karɓa akan wajen malamin sa Abubakar ibn Abi Shayba, wanda kowa ya san Abubakar ibn Abi Shayba na farko mutum ne nasibi, maƙin ƴaƴan ma'aikin Allah ne, wanda a gurguje kaga wannan hadisi ya ruguje illoli ne kusan takwas a kansa. To wannan fa ina magana akan cikin isnadin fa kenan. To kuma batun matani, mataninsa an samu ayoyi sama da aya 500 wanda kowace ɗaya ana haɗa ta da wannan hadisin ya rubuce. Allah ta'ala yana cewa ma kunna mu'azzibina, ba mu taɓa yin azaba ba sai mun aiko manzanni. To ta yaya sai ka gaya mana wasu manzanni aka aika iyayen ma'aikin Allah? Su wani manzanni aka aika musu? Wanda yana cikin Abu Nu'aym a cikin Hilyatul Awliya, ko Abu Na'im ko Abu Nu'aym duk ɗaya ne, yana cikin Hilyatul Awliya ya kada isnadin sa bai kyau, yake cewa lokacin da Nana Amina alaiha salatu wassalam, lokacin da ta zo wafati, take cewa da manzon Allah, in sahha ma absartu fil manami to fa anta mabu'usun ila al-anami. In dai abin da na gani a cikin mafarki ya inganta, kai din abin aikowa zuwa ga dukkanin talikai. Tace Allah zai aiko ku kuma fallaha ana haka anil asnami, ina gama ka da Allah, ina hana ka daga bautar gumaku. Mazala bai taɓa bautar gunki ba. Wannan ita ce Nana Amina. To Nana Amina tana hana manzo Allah akan bautar gunki. To taya a ce wadda take hana akan bautar gunki kuma a ce saboda zalunci da jauranci a ce wai ita ce take ma, ita ce nan ma take bauta gunki? Wanda kaga wannan ƙarya ce, tatsuniya ce. Saboda haka ya kamata ku ɗauko magana ilimi ku. To dangane da kuma abin da ya shafi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a taƙaice bi iktisar, ba a taɓa, idan ka ɗauki waɗannan abubuwan guda uku waɗanda su ne suke gina dukkan ɗan adam. Farko batun nasaba, na biyu batun ɗabi'a, na uku batun kyawu. To dukkaninsu kowanne ba a taɓa kamar ma'aikin Allah ba. Kamar yadda Shehu Busiri yake cewa Muhammadun sayyidul kaunaini wasaqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajam. In kana magana akan nasaba, ba a taɓa mai kyawun nasaba irin sayyidina Rasulullahi ba. Idan kana batu akan ɗabi'u, ba a taɓa mai kyawun ɗabi'u irin na manzo Allah ba. Wanda idan kana magana haƙuri, ba a taɓa mai haƙuri irin manzo Allah ba. In kana magana akan kyan magana, ba a taɓa mai kyan magana irin na manzo Allah ba. Idan kana magana akan gudun duniya, ba a taɓa mai gudun duniya irin na manzo Allah ba. To ballantana ka dawo babin kyau, Allah bai taɓa mai kyau irin manzon Allah ba. Kamar yadda Hassanu Sabi yake cewa jafauta Muhammadan fa dafa'atu anhu fa inda Allahi fa zalikal jaza'u kuligta mubarra'an min kulli aibin Ka annaka kulikta kama tashau, kamar kai ne kace da Allah ga yadda nake so, haka Allah ya yi ka. To anan mala yake wannan bakan damiya ta sa. Kusan mala idan ana batu akan san manzo Allah, shi shine nan matakar tikewa, shine Sidratul Muntaha, wanda an sani a fagen duk Afirka gabaki da babu wanda harshen sa yake ya zare shi wajen difa'i kan ma'aikin Allah irin Maulana Amirul Wa'izina, wanda bala yake cewa dukkanin godiya da yabon mu ta duma gunsa mafi yabo, dan Abdu mai babban rabo, baban Muɗallabi, jikan Muɗallabi, jagaba ban zamu mai ceton mu, ɗa tilo mara tamka, uban ɗakin dukkanin annabawa, shugaba ga mala'iku, jikan Nuhu, goyon Aminatu ɗan Wahabu, sarkin muminai, ɗa mai biyayya, ɗa abin bi, ɗan halar, ɗa fari mai kala, wane dala wane dalandalami na gogan azurfa mai kala. Goshinsa tas, fuskarsa tas, hancinsa ɗas, ga kyan haƙora jeras, ga gemunsa ya cika, yayi liblib, yayi daidai, baya kama da na bunsarai, ƙyallinsa na haskaka, ga kyan wushirya, ga kalan leɓensa jajur, ga idansa gada-gada, fari na su fari tas, bakin su kiran kiran, giransa a lankwashe. Gashin Muhammadu ya fi isga, ya fi jawuska tsawo, ƙyalli da sheƙi, walwalinsa ya fi matsokaci, farcensa ja da fari kamar dinariya, naman jikinsa a ɗaure, shi ko yana dire, bai zankale ba tsawo, bai yi dire a diransa ba, lafazinsa ya fi zuma idan ya fidda shi, kyawunsa shine kyau, gare shi ka fidda dukkan kyau ga shi dan Abdu, baban Fadima na Khadija, babu kamar ya Muhammadu Rasulullah. Na Ali mai kwalkwali mai tambari. To saboda lokaci kuma mun ɗauko doguwar tafiya, ina ganin a ma ina yi wa dukkanin ƴan uwa barka ga wannan waje mai albarka. Kuma wannan littafi wanda Maulana Sahibul Rad wanda zai gabatar da shi, to Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya yaɗa shi duk duniya gabaki ɗaya, kuma Allah ya sa iya manzo Allah su farin ciki da wannan littafi. Kuma wallahi, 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 duk wanda ya mutu da aqida cewa iyayen ma'aikin Allah ɗan wuta ne, wallahi sunansa da wuta. Kowane ne, duk wanda ya mutu da wannan aqida sunansa ɗan wuta, fi jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimina ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.